Kore ni a gidan, ya ce kowa ya mai da shi gidan uban shi. To ni kuma wannan na ɗauke ta na kai ta gidan babanta, sai na samu ƙofan a rufe. Sai na ajiye ta a neighbor su a kusa da gidansu, kusa da gidan baban yarinyar nan ɗin. Shi na barta a wajen, shi aka gane ta a ɗaki.
Ɗayan fa?
Ɗayan ko babanta baya nan, ya tafi Kamaru, baya garin nan. Ya tafi Kamaru shi kuma.
Sai ya kika yi da ita kuma?
Sai na haɗa su dukansu biyu.
Kika ajiye.
Na ajiye. Wannan babanta na Fadebela, wannan babanta na Damare.
Duka cikin Yola?
Eh, a Yola ne suke dukansu.
Shekarun su nawa?
Wannan shekaran ta 1 da wata 1, wannan shekaran ta 3 tana neman 4.
To amma da babanki lokacin da aka haife su, iyayensu ba su ɗauki ɗawainiyan?
A'a, ba su ɗauka ba.
To me yasa?
Ba su ɗauka ba.
Ko ba su sani ba ne?
A'a, su sani. Wannan kama maman shi ta sani. In mun je sai ce mana ai ba kuɗi, amma mu yi haƙuri, in an samu kuɗi za ta tura mana. Muka sake muka je kuma haka take gaya mana kenan. Ni ma da na ji da kaina haka ta sake ta gaya min kuma da baban shi.
To yanzu tunda babanki ke ya ce ki mayar da yaran nan gidan ubansu.
Eh.
Sabida me yasa ya ce ki mayar da su watakila?
Eh, ni ba gaskiya ban san saboda me yasa a gujin shi ba kam. Don bai gaya min saboda me yasa shi a gujin shi ba. Ban sani ba ne.
Shi mahaifinku sana'a me yake yi?
Gyaran waya.
Gyaran waya a wani kasuwa?
A kasuwan Yola.
Akwai abun da watakila mahaifinku ya gaza samar muku a gida ne yasa watakila kika bi samari har aka samu ciki haka?
Gaskiya akwai, saboda baya bani abinci in ci.
Shi waye?
Baya bani, shi babana in baya bani kulawan da ya kamata ba. Kullum duka, kullum duka, baya, yana takura min dai a gidan nan.
Ta ya kika haɗu da baban yaron yarinyar ki na farko?
Eh, a Damare ne muka haɗu da shi. Lokacin ina zuwa gidan goggona a Damare, a nan ne muka haɗu da shi. Ya kawo mini coke, ya siya min coke a shagon bafana, sai ya kawo mini.
Sorry, sorry, ki ci gaba.
Ya kawo siya coke a shagon bafana, sai siya min da biskit, sai kawo min, ni kuma sai na buɗe na sha.
Lokacin da mahaifinki ya ce ki mayar da yaran nan gidan iyayensu, wani tunani kika yi yasa kika ce bari ki yarda waɗannan yaran?
Na yi tunani da yawa. Ina so na ce gashi babana ya kore ni da yaran nan, ina zan sa yaran nan? In na ce zan tafi zan yi samu in ɗaki wani ɗaki, kila zuwa kashe min su da daddare. Shi ne nace to ban ɗauki yaran yarinyar nan, tunda ita kam tana kusa ga gidan babanta ga gidan da na ajiye ta da safe, tunda babanta ko da bai waye ta ba amma zai waye wannan yarinyar, ya ga wannan yarinyar ya san wancan yarinyar shi ne, don wannan ya san yarinya na ne. Shi sa na ajiye ta.
Ina mahaifiyarki?
Ba ta nan, ta tafi Navy.
Tana aikin sojan ruwa?
Navy ba, eh.
Sun taɓa aure da mahaifinki?
A'a, ba su yi aure ba da suka haife ni.
To yanzu bayan wannan abu ya faru kuma kin je kin yarda yara, an gano an kawo miki, gashi kina hannun hukuma. Me kike so a yi misali? Me kike buƙata a rayuwa na ki da yaranki? Yanda ce hukuma za ta miki kawo miki ɗauki, me kike so?
Eh, gaskiya abin da nake so, yaran su koma kowa a wajen baban shi. Su zauna filin babansu ya fi, ni ma in dawo gidanmu in zauna a gidan babana. In kama sana'an yi wanda zan iya kulawa da kaina, su kuma su tafi su koma gidan iyayensu.
Mahaifinki mata nawa yake da su?
Kai, yanzu mace ɗaya ne. Amma ya yi aure kan da yawa, amma yanzu macen shi kawai ɗaya ne.
Yaran shi nawa?
Yaran shi biyar ne da ni. Amma yanzu yana da ƙanne huɗu.
To bayan ke akwai yaran da watakila ya samu a waje ba na aure ba?
Eh, ya samu su uku ma.
Wanda ya aura ya samu a waje ba na aure ba?
Eh, da ni ne huɗu.
Wato ɗaya ne ya samu ta hanyar aure?
Eh, ɗaya ne.
Cikin yaransa biyar?
Eh.
Kuma duka yaran su ya tattaro suna gidansa?
Ba su nan, kowa na gidan kakan shi.
Amma yana kula da su?
A'a.
Yanzu ke ya kai kina gidan shi? A gidan shi kike?
Eh.
To ya kai kina gidan shi?
Ina gidan shi zan ce maka, amma ɓangaren baffana nake. Ɓangaren baffana ne nake, baffana Ɗahiru, ɓangaren shi nake.
Dan uwan babanki din kenan?
Eh, yayan babana ba. A wajen shi nake, a ɓangaren shi.
Shi yake kula da ke?
A'a, ni nake kulawa da kaina, amma shi baya garin, baya gidansu nan, yana bakin kasuwa.
Ke kina kwana ne kawai a wurin?
Eh, ni nake ma kaina da abinci da komai dukan nake ma kaina.
Cikin ki na farko da kika haifi yarinyar nan, shekaran ki nawa kika haife ta?
Ai gaskiya ba zan san shekara na ba lokacin.
Yanzu shekaran ki nawa?
19.
Yanzu shekaran ta nawa?
Shekaran ta 3, tana neman na huɗu.
Kina shekara 15 kenan kika haifi yarinya na farko. Yanzu misali, tunda abubuwan nan sun faru, kin samu yara biyu, kin haihu, ya kike jin rayuwa? Akwai wani da na sani da kike yi, ko kuma akwai abun da idan da baya zai dawo za ki gyara shi a rayuwanki?
Gaskiya zan gyara shi. Ina yin da na sani. Wata ranar ma ina kuka da kaina. Da na sanin da na haifi yaran nan, kuma da na sanin da rayuwa na ya kasance haka. Ya ba haka rayuwa na ya kamata ya kasance ba.
Kina tunanin ki aure a inda kike yanzu?
Mm.
Kin samu miji, za ki aure?
Eh.
Me sunan baban wannan? Me sunan baban wancan yarinya?
Wancan yarinyar sunan babanta Kamal Aliyu, wannan kuma sunan shi Khalifa.
Dukansu da yan cikin Yola?
Eh, taimaka su su karɓi yaransu dukansu biyu, da Khalifa da Kamal, su su karɓi yaransu.